Bismillahirrahmanirrahim. PDP. PDP. A Haɗeja. PDP. Ranar da aka yi zaɓen wannan, ai kun ba da misali. PDP. Power. Shugabanni na jam'iyyar PDP a matakin jiha da zone da ƙaramar hukumar Haɗeja da mazaɓu da iyayenmu, jagororinmu a Jigawa da Najeriya da suke wannan guri da sauran 'yan jam'iyya, assalamu alaikum. To, da shi PRO namu bai faɗi sunansa ba, shine Salisu Sale Indrawa, shine PRO na jam'iyyar PDP. Ya yi bayanai nan makasudin zuwan mu nan. Mun je ƙananan hukumomi misalin kamar guda 10 a matsayin mataki na farko, domin akwai ɗan ƙalubale na ƙiƙijiyu na haka tsakanin shugabanni, domin farkar da su masifar da ta shiga Najeriya, wadda ana kallon PDP ce za ta fitar daga Najeriya daga cikin wannan masifa. Su farka su san cewar akwai haƙƙi akan PDP da ɗan PDP. Ƙiƙijiyuna yana zuwa a lokacin da daɗi ya shigo, amma a lokacin da ake masifa, yadda kowa in ya kwanta da kunnensa ɗaya yake kwanciya, to sai a yi haƙuri da faɗa, a kama aiki domin a fitar da 'yan Najeriya da Najeriya daga cikin masifar da take ciki. To Allah ya ba mu nasara a cikin zagayenmu duka muka yi na local government kamar guda 10 zuwa 11. Allah ya taimake mu, Allah ya kama hannunmu, Allah ya kama bakinmu, Allah ya tabbatar da dukkan sulhu da muka kudura a cikin wannan ƙananan hukumomi 10. Mun samu haɗin kan 'yan jam'iyya. Kamar saƙo ne ku sani, jam'iyyar PDP a Jigawa a ganin mu a yanzu lafiyar ta kalau. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba wanda baka san shi ba. To a wannan ƙaramar hukuma ita ce nake jin ƙaramar hukuma ta farko da muka zo a matsayin gaisawa da sanin juna da 'yan jam'iyyar PDP wanda suka isa masu ruwa da tsaki. Domin wannan taron mun ce a taro mutane masu ruwa da tsaki wanda suke so ba su gaba taɓa ganin Baban Dugumel ba ko Salisu Indrawa ko Baban Gidaroni da sauransu a matsayin shugabanni da kuka zaɓe mu ranar 10 ga watan 1 a Dutse a wannan shekara. Kuka je kuka zaɓe mu a matsayin mai jagorancin wannan jam'iyya a matsayin amana domin mu ga cewa mun dawowa da PDP mulkinta a jihar Jigawa da Najeriya. To shi yasa muka zo mu gaya muku cewa mun kama aiki saura ku. Domin wanda yake mulki ba kawai da kuri'a za ka kore shi ba, domin kun jefa kuri'ar ba ku sa bawan Allah nan ya zama shugaban ƙaramar hukuma ba. Inda dan kuri'a ne da yanzu shine a ofisin wancan. To aikin ya fi ƙarfin jefa kuri'a, sai an fito an kama aiki ga dangada. Kamar yadda aka yi a 2015, ɗan jam'iyyar PDP ma an sa shi yana shakkun jefawa jam'iyyarsa kuri'a. Ta sanadin propaganda da faɗar abubuwa wanda ake faɗarsa a matsayin ƙarya aka firgita mu, muka ƙi jam'iyyar, muka ƙi zaɓa, domin ba dan ɗan PDP ya zaɓi APC ba da ba ta hau mulki ba. To sun yi aiki, sun yi iya bakin ƙoƙari da ƙaryar da gaskiyar da abin da babu shi sun ƙirƙire shi, sun sa shi a cikin zukatanmu da zukatan talakawan Najeriya. Suka yarda cewar idan Buhari ya zama shugaban Najeriya, matsalar da take ɗakin kama ta ƙare, ba ma ta Najeriya ba. So wannan yanayi ya sa cewa ɗan PDP yana ƙarƙashin rumfar ya girgide rumfar ta faɗo kansa. Saboda haka 'yan PDP aikin shi ne, idan muna tunani, a saurara, idan muna tunani baɗi ya yanzu lokacin da ake fidda 'yan takara, sai lokacin wannan za mu wuto mu fara tallar jam'iyyarmu, to muna cikin matsala. Idan ba mu fito ba mun sanar da mutanen Najeriya da Jigawa da Haɗeja cewa masifar da ake ciki a yanzu, masifar cewa a yanzu ana girbi ana sayar da buhun dawa naira 20,000 da Masifa cewa yanzu ana sayar da buhun shinkafa sama naira 20,000. Masifa cewa yanzu kana kwance ko kana tafiya a gida a kan hanya, za a kama ka a sace ka, sai an sai da gonar babanka ko gidan, an raba gidanku a biyu a sayar a karɓo ka. Idan ba mu sanar da 'yan Jigawa da 'yan Najeriya da 'yan Haɗeja ba cewa wannan masifar wannan mutanen da suke mulki su suka kawo ta ba, mutane sun fahimci haka ba, to fa idan mun je muka ce sai rana za mu gaya musu, to ba su ji ba. To in muka sanar da su fa zance ya ƙare. In sun yarda zance ya ƙare, a zaɓi PDP ma zance ba sai ka faɗa ba. Domin mu a lokacin mu duk abin da yake faruwa a yanzu babu shi. Magana ake ta cewar a faɗi abu a ƙirƙira. A wancan lokaci a ɗauko hoto na kashe-kashe a wasu ƙasashen ma a ringa nunawa cewar ai mu ne muke ma wannan kashe-kashen. Don ya firgita ɗan PDP ma ya ji cewar in ya jefa wa jam'iyyarsa kuri'a ya yi laifi. Saboda haka mun zo mu gaya muku cewar aikin nan fa yanzu ya kaza kamata mu fara. Kowa zai yi aikin nan, ba wai sai mu ba, a'a, mu mun fara, gashi mun zo gurin ku. Kuma za ku tafi a matsayin shugabanni, a tafi mazaɓa, a tafi akwati, a je a sanar da mutane cewar a kama aiki, a wayarwa da mata iyayenmu kai, saboda an shigo da masifa ta cewar mace sai a buɗe mata account a tura mata 5,000 ko an tura mata 10,000, an saye ta, za ta je ta yi ta zancen cewar APC ita ce mafita, amma ba mamaki Ibrahim ba ta sa ba a sace mijinta, kuma sai an sai da gidansu ko gidan babansu a sai a karɓo shi. So sai mun yi ƙoƙari mun sanar da jama'a. Wallahi idan ba mu yi ba, to mun manta da cewar Najeriya ta cikin masifar take, domin mutanen nan ba su da imani, za su yi amfani da duk wata kafa za su ga sun ɗore akan mulki. To a yanzu ma ga abin da yake faruwa, idan za a ƙara bayan shekara 2, masifar ba san inda za ta tsaya. To idan muna so mu ceci kanmu, mu ceci Najeriya, mu ceci Jigawa, mu ceci Haɗeja daga cikin masifar da take ciki, yan PDP sai sun kama aiki daga yanzu. Ƙaramar hukumar Haɗeja mun zo mun kawo muku aiki, duk ga shugabanninmu a gurin nan. Bayan mun tafi, aikin nan shi za a kama na sanar da mutane cewar a kama aiki a mazaɓu, a kama aiki a akwatunan a bi gida-gida a sanar da 'yan Najeriya cewa a yi ƙoƙari a fahimci me APC da gwamnatin APC. Wallahi tallahi ba a fahimta ba. Idan an fahimta, a zance ya ƙare. Domin yanzu abin ma da ake cewa shine wai da Buhari bai zo ba da masifar sai ta faka, da ba wurin masaran ma wai sai an sai da shi 100,000, haka suke faɗa. Domin mu mun kasa zuwa mu sanar da mutane cewa ai waɗannan ne suka kama masifar nan. Saboda haka muna kiran dukkan ɗan jam'iyyar PDP, wallahi tallahi abin a hannun mu yake. Wallahi ba wani kuɗi da zai jinkirta wa 'yan APC, babu. Su tunaninsu za su sayi mutane. Wallahi in mun yi aikin kuɗin ba zai saya ba, domin mu ɗin nan muna da mulkin, kowa namu ne a 2015, daga kan kansila zuwa shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, babu wanda ba na PDP ba. Idan kana maganar a bada kuɗi ne, idan kana maganar a bada kuɗi ne a zaɓi jam'iyya, mu a lokacinmu a 2015 kowa ya san me aka bayar a akwatunan, kuma 'yan jam'iyyar ne suka yi amfani da kuɗin aka da jam'iyyar. Saboda haka idan su a tunaninsu sun shiga gwamnati sun samu kuɗi, za su je ranar zaɓe su yi amfani da shi su kada mu, to mu mu fara aikin ranar da aka kawo kuɗin, kuɗin su ga bai aiki ba. Idan mun yi zance ya wuce. Idan da a ce ba su yi aikin da ya kamata ba ɗan APC a 2015, da mu kuɗin da ya sa mana gwamnati. Amma da suka yi aikin yadda ya kamata, za ka ba da kuɗin ma kallon ka ba za a yi ba, a karɓi kuɗin naka kuma, domin za ka je ka kalli a layin zaɓe a ƙarƙashin akwati, sai ka ga mutum kamar 200, 300 a layi, duka yan PDP ne, amma aka jefa kuri'a sai ga guda 10 ce ta PDP, sauran ta APC ce. Ko za a wani gurin za ga ɗaya, duk yan PDP ne a gurin, domin an karkata tunaninsu, sun yadda jam'iyyar su ta kasa. Saboda haka in mun yi aikin, ba aikin shine a kauda APC, to fa ba mu kaɗai ba, 'yan APC ma so suke a kauda ita idan sun fahimci ga yadda za a kauda ita. So mu ne za mu yi aiki, mu za mu fara shi. In mun fara shi daga yanzu, kafin baɗi ba APC cikin yadda Allah.
So da wannan muke ƙara godiya ga 'yan jam'iyya, sannan mu ƙara sanar da ku cewa aikin yanzu za a fara. Sannan kuma a sanar da 'yan jam'iyya ana aikin rijistar zaɓe. Mu yi ƙoƙari mu sanar da su cewar idan ba wannan rijistar fa, APC ba za ta domin akwai yara masu jini a jika wanda yanzu suka cika shekara 18 ba su da katin. To sai an yi ƙoƙari an sa sun je su yi wannan rijista. Akwai wanda mewa rijistarsa a wani gari yayi, yana so ya dawo ita ɗaya ko a mazaɓa a cikin nan gari, sai ya je ya yi a wannan ranar lokacin zai yi. Akwai wanda ya rayar da tasa, yanzu zai je shi ya faɗa a sake masa. Sai mu za mu samu gwamnati mu canja wannan musifa da bala'i da aka jefa ƙasar nan a cikin. Sannan akwai aiki na rijistara ta jam'iyya, katin jam'iyya. Already mun karɓi sunayen wanda za su yi aikin nan, ana nan ana ƙoƙarin cewa nan da ba daɗewa ba za a fara. Amma a sani cewa zamani ya zo cewar yanzu ta hanyar wannan kwamfuta ake rijista kowa a bashi kati na zamani. To shine jam'iyyar PDP ita ma ta fito da tsarin ta za a yi. Duk ɗan jam'iyya ya ƙoƙari ya ga cewar an masa rijista, an bashi wannan kati. Da wannan muke ƙara godiya da fatan cewa yadda aka jefa wa bawan Allah nan ƙuri'a Haɗeja aka samu matsala, 'yan Haɗeja san cewar ba a fi ƙarfinsu ba. Ba mutum ba ne gwamnati, mutane ne gwamnati. Ba wani abu gwamnati, wallahi mutane ne gwamnati. Domin idan da gwamnati tana cewa sai ta zama, da Goodluck bai sauka ba. Idan da gwamnati tana cewa sai ta zama, 2015 da Aminu Ringim ya zama gwamna. Saboda haka Allah ne yake yi, kuma in mun tsaya Allah zai bamu. Idan mun roƙe shi zai bamu, in mun yi aikin da ya dace zai taimake mu ya bamu. Muna godiya, Allah ka saka kowa da alheri. Kuma wannan ziyara da muka zo, ƙofar mu a buɗe take, wallahi ba za mu zauna a ofis ba. Aikin mu kenan, za mu tadda ɗan jam'iyya duk inda suke, mu zabarar da su a yi aiki wa jam'iyya aiki. Dan da muka zauna daga Dutse, Haɗeja ba mu ga yadda take ba, amma yanzu mun zo mun gani ga 'yan jam'iyya lafiyar su kalau. Kawai dai zaburar da su suke so a yi, a kama aiki, kuma mun zaburar da su. Allah saka kowa da alheri.